Jam'iyyar ADC ta buƙaci gwamnatin Najeriya ta fito ta yi bayani kan yarjejeniyar haɗin gwiwar lafiya tsakanin Najeriya da Amurka, inda ta nuna damuwa cewa akwai wasu tanade-tanade da ke nufin fifiko ga Kiristoci da ka iya tauye tanadin kundin tsarin mulki. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa da sakataren yaɗa labarai na ƙasa a ADC Bolaji Abdullahi ya fitar, inda ya ce jam'iyyar ta jaddada goyon bayanta ga tallafin ƙasashen waje da haɗin gwiwar ƙasa da ƙasa da ke nufin ƙarfafa tsarin kiwon lafiya a Najeriya. Ya ƙara da cewa dole ne irin waɗannan yarjejeniya su mutunta addinai da ƙabilai a ƙasar, tare da bin dokokin hana nuna wariya da kundin tsarin mulki ya tanada. A ranar 19 ga watan Disambar da ta gabata, Amurka ta rattaba hannu kan yarjejeniyar fahimtar juna ta haɗin gwiwar lafiya na tsawon shekaru 5 da Najeriya da darajarta ta kai dala biliyan 5. ADC ta gargaɗi gwamnatin tarayya da ta guji shiga yarjejeniyoyi da za su iya haifar da rarrabuwar kai ko su tauye ƙa'idojin haɗin kan ƙasa da kundin tsarin mulki ya tanada. Duk da cewa gwamnatin tarayya ta bayyana yarjejeniyar a matsayin tsari na fasaha da ya haɗa kowa wanda zai iya ƙarfafa tsaron lafiya, faɗaɗa kiwon lafiya da kuma ƙara kuɗin cikin gida da ake zubawa a fannin lafiya. ADC ta lura cewa bayanan da Amurka ke bayarwa sun fassara yarjejeniyar ta wata hanya daban. A cewar jam'iyyar, 'yan Najeriya na da haƙƙin sanin wane bayani ne ya dace da ainihin yarjejeniyar da aka rattabawa hannu a kai da kuma dalilin da ya sa ake samun bambanci tsakanin bayanin Abuja da na Washington. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.